Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.
Garin ku fadawa ne suke koya ma yadda za ka yi masa ladabi, amma babanmu Annabi Muhammadu, Allah ne yake koya yadda za a yi masa ladabi, ko ba haka ba ne? Masu kiran shi ta bayan katanga, Allah ya ce na soke waɗannan da suke kiran ka ta bayan katanga, aksarhum ne la yaqiluna, ba su da hankali. Yace yau in sun zo su daina sallamar da za su yi haƙuri haka fito la kana khairan lahum, ko ba haka ba ne ba? Saka daga yanzu ka ku ƙara ɗaga murya gaban Annabi Muhammadu. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ƙara ɗaga muryar ku sama da muryar Annabi Muhammadu a gaban manzo Allah. An soke wannan. Ko Sayyidina Abubakar ko Umar ba yi da lasisin yin magana da ƙarfi a gaban Annabi Muhammadu. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malakum wa antum la. Kada ku yi magana irin yadda kuke yi da junanku. Annabi ba irin ku ba ne. In gaya muku gaskiya, na rantse da girman zatin Allah, idan sallar ka ta taɓa sama, in ka je wa Allah akwai haka na rashin ganin girman manzo Allah, Allah zai fatali da sallar ta kai saka auta. Maganar gaskiya shine mu tsaya wa manzon Allah. Yan uwa, abun fa a fili yake, ko ba haka ba ne ba? In sallah ce take kaiwa ita kadai, da dan salulu bai shiga wuta ba, ko ba haka ba ne? Ko bai sallah ba, ko bai yi azumi ba, ko bai yi jihadi ba. Kai in ka ji hadda'in ma dai, kai shi ne masu shugaban masu hadda. In annabi zai hau mumbari, shi ne shugaban masu kirari. Amma yau yana wuta fi darkil asfali minan nari, saboda bai ganin girman manzan Allah, bai san manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wannan ne abin tashin hankalin ba, annabi ne ya masa sallah. A sharaɗin Allah, walau in zalamu anfusahum ne, ko ba ga ba ne ba? Da mu za mu zalunci kanmu mu aikata ba daidai ba, ja'uka, in suka zo gurin ka ya Rasulullah, ko ba ga ba ne ba, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasula, manzon Allah ya nema musu gafara, menene? La wajadullah tawaban rahima. Ya kake tunanin kuma abin da aka yi wa Allah na zunubi, annabi ya ce a gafarta, Allah ya ce ba zan gafarta ba? Istaghfir lahum, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir lan abadan. Ko ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara, in za ka nema musu gafara so 70, ni Allah ba zan ba, ba dan baka isa ba, dan sun taba ka. Kowa ya shiga hankalinsa. Allah ma bai wasa da manzo Allah. Wallahi muna raina irin wannan rashin ladabin inda ake ambatan manzan Allah, saboda ba mu samartuwa da cewa muna kaddara cewa muna tare da manzan Allah. Domin idan ka kaddara kana shi Allah, ka'idarsa yana nan inda bawansa ya zace shi. To in ka kaddara kana tare da manzan Allah, dama almar'u ma'aman. To muna da wanda muke so sama da manzan Allah? Muna da abin duba sama da manzan Allah? Jama'a, mu daure mu bi Annabi Muhammadu, mu so shi sama da komai. Allah ya ce to ga wata sabuwar sakula ta fito, wala tusalli ala ahadin mata minhum abadan wala taqum ala qabri. Munafikan nan duk ka san su, kaka kare wani sallah, kada kuma ka ƙara tsayuwa akan kabarin wani, dan ko ka tsaya ba zan ba. Amma duk abin da kai, wala ka labe da manzo Allah, Allah sai ya goge. Amma ban da raina manzo Allah, kawai amsa wa manzon Allah ake yi, ko ba haka ba ne ba? A miƙa masa kulliya, a miƙa masa wilaya, ya sarrafa ta. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara thumma la yajiduna fi anfusihim kharjan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Annabi Muhammadu, Allah ya ba mu albarkar manzan Allah. Yadda ake so shine ka miƙa wa manzan Allah wilayarka da kulliyarka da soyayyarka, ya zama annabi ne yake tasrifinka da abin da kake so. In aka ce maka annabi yana so, kana so. In aka ce maka annabi bai so, baka so. In aka ce maka annabi yayi, ka yi.
Bari wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul. Subhanallah, ana kallon nan akai biyu, ana sallar manzon Allah kawai sai aka ga yayi ton daga Baitul Maqdisi ya koma kallon Baitul Harami. Allah ya ce ina kallon su, ban sa ka juya din ba sai in ga waye zai bi ka waye zai ki. Subhanallah, waye zai tsaya neman dalili a hujja? Ana sallar ina sana wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalib wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah wa ma kana Allah liyudhi'a iman inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. An yi biyu ana kallon nan, rasulul malahim ya juya a cikin sallar ya kalli nan, sahabban suka juya suka kalli nan, ya ce jira nake in ga wanda zai ce ai sai an kalli Baitul Maqdis sallar za ta yi. Kawai wata rana ba kai wani sahabi yana sallah, manzo Allah ya kira shi sai bai ansa ba, sai da ya gama sai ya zo ya ce ya Rasulullah, ai lokacin da ka kira ni ina sallah ne. Sai ya ce kai baka kuma ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi walil rasul idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharuna. Gobe in na kira ka kana sallar tsayar, dan ka ci gaba da sallar sabo kake. Mutafawa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ya isa. Gobe na kira ka kana sallar tsayar, ba sallah ba ce? Sallar bin waye?
Allah.
Ba bin Allah ba ne? To in kana bin Allah, in annabi ya kira ka, abinda Allah yake so ka bar bin sa ka bi bin Annabi Muhammadu. Subhanallah, subhanallah. Ɗazu muna makarantar hadisi, na karantawa yara, muka zo wai wani ya yi sata, annabi da aka kawo shi sai ya ce kawai ku kashe shi. Sai suka ce ya Rasulallahi, ai ba sata ya ce to shikenan sai ku je ku yanke mai hannu. Kawai annabi ya ce a kashe shi, shikenan kawai ku kashe shi. Qul atiullah rasul, ko ba haka ba ne ba? Ku kashe shi kawai. Sai kuma ya ƙara ya gada da shi, ya ce ku kashe shi, suka ce sata, ya ce to ku yanke. Sai da ya so biyar ɗin sai aka kawo shi, sai ya ce to a kashe shi, sai aka kashe shi. Ya ce to da kun kashe shi tun daga farkon da shi kenan an huta, kun hutar shi, kun hutar shi da kanku. Alimin gaibi wa shahadati, mai shirina kuma ya ce yara ma wara algaibi, ko ba haka ba ne? Annabi Muhammad yana kallon abin da yake bayan gaibin. Ina maganar wanda ya ga Allah, kana maganar wai bai san gaibi ba. Wato rashin sanin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah, Allah dai ya mana saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya cika kirazan mu da san Annabi Muhammadu. Shi wannan irin san da zaka yi wa budurwarka, shi sai ka so annabi sama da budurwarka. Wallahi in ka dora su a sikeli ka ji ka fi santa, baka ci ba. Wallahi baka ci ba. Wallahi ba Allah ya ma albarka. Wallahi baka ci ba. Sai ka so manzan Allah sama da komai sannan ka ci. Kana da wani shu'uni ko wani lokacin da na wani Annabi Muhammadu ana kiran manzan Allah baka jin a ranka an kirawo Annabi Muhammadun da duwatsu suke kai, duwatsu suke masa ladabi. Yace na gane wani dutse kullum na zo wuce sai ya ce min assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kai wa manzan Allah amsawa irin amsawar da damo yankakke ya masa. Kai mai daman yana ganin in yi ce daman nan ya magana an yi abin da ba zai yi ba, dan bai san manzon Allah ba. Me kake so? Ya ce wannan daman da ke so ya magana. Annabi ya burbushi, sahabbai hankali ya tashi. Ba addu'a a ranar, ba buƙatar ta ake ba, sarkin ne zai yi aikinsa, ko ba haka ba ne ba? Me ya ce kawai ya gabbu man rabbuka, in ya isa kai ya ansa. A yanke damon yake. Sannan magana ba ɗabi'arsa ba ce, ko magana ɗabi'ar da mu ce?
A'a.
Sannan rai ya dawo in ya fita ɗabi'ar ne ce?
A'a.
To da ran da majinar da makoshin Da daman annabi yana so a yi magana yanzu in sun isa kasi. A sakan na gaba suka fara magana. Za shi ya ce wa tabbu ifsaha arifi. Maganan ma ba ta common ɗin masana Allah akai ba, ta arifa ya kai, saboda annabi ne yake so a yi magana. Kaza tabbiyatun wa tabbu ifsaha arifi. Ba kai wa manzo Allah irin nakan ce wa mutane, ba ku tunanin wannan daman me ya kalla yake maganan nan? Me ya gani? Sauƙi ne? In ya isa kai yayi. Ni aka nake auna mu'ujizozin annabi yana so bishiya ta zo, in ta isa kan ta zo. Kai ba ma wannan ba. Ukasha dan Mihsan a Badar, takobi sa ce ta karye, ya garzo ya gurin manzon Allah ya Rasulullahi, takobi ta karye. Annabi haka ba komai, kawai sai zar take da ya haka ya ɗauko ya haka yana ɗora kan hannunsa kuma ya zama takobi. Haka annabi ke so a yi. Sunanta al'auna. A Uhudu kuma yana zaune ne gindin wata bishiya. Mai faɗin ya zo ya ce ya Rasulullahi, takobi ta karye. Da ya kalli bishiyar sai ya ce haka, ba ci ai ta durƙuso, in ta isa ka ta durƙuso, kawai kallon ta sai ya ce haka. Ya balli reshe ya wurga sama, kan reshen ya dawo ya zama takobi, annabi ya riƙe. Yadda annabi yake so haka Allah yake yi, haka halittun Allah suke yi. Shi sa lokacin wani bara a rufe da wannan.
Malam ya gashi jiya.
Na gan ka mawaki ne kana ta zan kai waƙa.
Sani Sadu. Ya gashi ka shiga ne nan?
To kaga ba su ban lasifika ba, ba su za su yi wa kansu ba, ni na ruwa na tun da dai na wani abu.
Wannan shine
Ba a zuba market ake sayarwa. Kuna ji na?
12.
Annabi Muhammadu kenan. Wannan shine mai gidanmu. A ina na tsaya? Sanka. Ka manta inda na tsaya, ashe tare muke tafiya. Subhanallahi. To wannan shine alamar cewa abin ya taba ka. Ni ma ina tsayawa na manta, kawai annabi nake tunawa. Wallahi, kun ji na rantse da Allah. Wallahi, ko a kiyama, ko a kiyama, ko a kiyama ba mu ware irin girman da Allah ya wa annabi. Muna warewa. Ba kawai dai ana cewa za a je gun Nuhu zai ce ba ceto ko? Shi kuma ba annaba abin da ya ce da ni da Fatima da Hassan da Husaini da Ali za mu haɗu da masoyanmu a kiyama, muna ci muna sha har sai Allah ya gama hisabi ba mu sani ba. Hatta ya furuqa Allahu bainal ibad. To ana gurin walimar yan ceton za su taho. Yi mana. Ai tambaya nake in ce filin kiyamar guda nawa ne, a ce min ɗaya ne, in ce to shi annabin yana ina da aka je gurin Adam din bai gani ba. Muna gurin cin kaji. In kana so ka ci kaza a kiyama baka san baka za ka to ka bi annabi Muhammad. Kawai mu amsa wa manzon Allah. Abinda Allah yake so kenan. Wallahi tudun annabi ya fi ƙarfin nan. Kun gane? 50 ɗin nan ku tsaya a sama ko kun ga mun ci yaƙi kan ku sako. Ka ji ko? Tun farko ya ce musu kan mu je Uhudun nan, suka ce a'a. Ya Rasulullah, ya mu 900 ma, ya mu 300 ma mun ci Badar, yanzu ga mu 900 a ce ba za mu ci Uhud ba. Ba su sani ba. Shi kuma ya san abin da ba su sani ba. Sai to shi kenan a fita. To in an fita 50 ɗin nan ga su sauko, duk da ba a yi ba an kai labari. Sai da cikin kowa ma ya gaya masa. Ko ba haka ba ne ba? To kowa ya saba wa annabi Muhammadu sai Allah ya ja mishi me?
Kunne.
Sai Allah ya ja mishi
Kunne.
Lalle annabi ya kasance yana jin kunya, shi ko Allah bai jin kunyar faɗin gaskiya akan wa?
Annabi Muhammad.
Akan annabi Muhammadu. Saboda haka ƴan uwa mu so annabin mu. Wallahi Allah ya mana alfarmar da babu irinta. Ta hanyar wa?
Annabi Muhammad. Sallallahu.
In zan dinga ba ku wa'annan misalan nan ko wani sabon babi za a shiga. Kaga akwai zawahir na annabi ko? Akwai kuma bawaɗin na annabi ko?
No.
Sai a ce to ƙur'ani wahayi ne, mala'ika Jibrilu ya zo da shi ko? Shi kuma hadisi kudusi menene kuma wannan mala'ikan ne ya zo da shi?
Kawai sai ka ji ya ce maka Allah ya ce, kuma shi wannan ba Qur'ani ba ne ko ba a ce ma wahayi ba ne. Kowa yana da buƙatar ya shiga taitayinsa. Kuma mu yi tunani, mu rinka tunani mai nauyi, mu rinka kuma gode wa Allah da manzan Allah da ya zaɓe mu cikin al'ummar da in ta yi zunubi ake gogewa. ‘Yan aji ɗaya ne in suka yi zunubin ake gogewa. ‘Yan aji biyu in suka yi zunubin sai a irga zunubin, in suka tuba sai a bai da shi lada. Ko ba Qur'ani ba ne? Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Ko ba Qur'ani ba ne? In tuba ya kai tuba, repentance ya kai repentance, to ba goge zunubin ake ba, irga shi ake mai da shi lada saboda kai almajirin manzan Allah. Ya ce wallahi zan yi ceto. Bayan na je na durƙusa gaban Allah, Allah ya ce tashi, ai an gama batun sujada. Dama mizani ce ta awo. Saltu da tambayan ni ko me kake so. Wa shafa'atu shaffa. Ce kana baka ceton da dan wata annabi ya taso. Ana ji na?
Dogo uba.
Ce na baka 70,000. Ce yayi kaɗan, ya ce to duk ɗaya na ƙara. Duk ɗayan cikin 70,000 ɗin shi ma an ba shi 70,000. Therefore 4 point something billion. Biliyan 4 da miliyan 100 wani abu ranar annabi zai cuta ɗauka ɗaya. Ya ce zan koma kuma in tsaya a gefe. Kai bara ma ku ji cewa ya Allah ban hisabin al'ummata. Dole ka ce wayo Allah. In kana neman wato ba da liket, lafiyayyen liket, to in hisabin ya zo gurin annabi to ai shike. An Allah saka da. Sai Allah ya ce yi haƙuri ba zan baka ba, amma na yi alƙawari ba zan yi hisabin al'ummarka a fili ba. Mu tafa wa annabi Muhammad. Ya ce zan koma in tsaya bakin hanya, duk wanda ya fito takardarsa a hannun hagu in ƙwace in ce da ya ba da. Ya ce bayan mutum biliyan 4 da wani abu wasu lasa hasayatin da wata kamfata guda uku, haka manzo Allah ya gwada ya ce haka zan yi kawai in haka. Cikin nan. Haka. Yanzu ko haka da na yi iya nan gurin za su irgu? To balantana a filin kiyama. Ya ce haka zan yi sai na yi so uku. Ya koma ya ce to a tarauna halil muttaqina, kuna tunanin muttaqai zan ko wai kuna tunanin ma muttaqai zan ce ta, walakin lil mutalawwisin al khata'un. Tantirai yan wuta zan ce ta mu al'ummar manzo Allah. Akai ba irin haka ba a ranar alkiyama, ai ka san ba hannun iya haka ba ne ba. Wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Allah ya saka da alheri.